Gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye za ta cinye. Ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aw karhan kenan. Dole su yi zugun su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aw karhan kenan. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta masa, sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gyada ta yi mai, in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle.
Ke karamar yar iska ne da zaki yi tunanin zaki ci nasara a kaina. Sai na ce, kamar ya ni karamar yar iska ne da zan ci nasara a kanka? Yanzu ya za ka hallaka min zuriya, abinda kawai Allah ya taba bani, na nemi miji, Allah ya ɗauko ka ɗan iska ya haɗa ni da kai, yanzu kuma sai ka abin nan. Sai ya yanke wayan shi. Shikenan, sai na tashi daga asibiti, na ce ba na so, ba zan yi wankin ciki yanzu ba, ban da kuɗi. Sai na wuce fada wurin da na ce muku kamar wurin yan Hisba, na je na kai karan abin da na kai kara. Aka fara neman, aka kira shi a waya, ya musu wulakanci. Sai suka nemo iyayen shi, aka nemo su, suka zo. Da suka zo aka ce ga abin da ya ɗansu ya aikata, ga shi. Iyayen suka tambaye shi, kayi? Ya ce na yi. Ka kwana da ita? Ya ce na ya kwana da ni. Cikin naka ne? Ya ce cikin nashi ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, yau Asabar 11 ga watan Janairu shekara ta 2025, da bisanin ƙarfe 8 na yamma, insha Allahu za ku saurare mu a program mu Kaddara Ta, ‘yan uwana musulmai ku ƙwace mini hakkina. Wannan program za mu gabatar da shi insha Allahu a page ɗina na Facebook mai suna Jafar Suleiman Alkamaroni, tare da ‘yar uwa Balaraba Marwa Isa, wanda za ta gaya muku da kanta labarin jarrabawan da Allah ya jarrabe ta da shi, da wani wanda suka fara soyayya, har a cikin kuɗin kasuwancin shi ta biya masa aiki, har zuwa lokacin da ya zo shayar da ita wani abu a cikin abin sha, ya lalata da ita, ya lalata mata rayuwa. Suka ɗauki ciki ko ta ɗauki ciki, ya bi duk hanyar da zai bi wurin zub da cikin nan. Sa'annan a ƙarshe iyayen shi suka mara masa baya. A yanzu hakan nan, bayan an je gaban alkali ko sarkin anguwa an yi takarda, za su ɗauki ɗawainiyanta da kuma za su yi aure, sabila da sun roƙa, iyayen shi tsofaffi ne, sun roƙa kada a kai magana hukuma. A ƙarshe sai gashi sun zo sun yaudare ta. Abin da ake ciki, wannan satin da ya wuce har ya ɗaura aure da wata daban, ya lalata mata rayuwa, ya zubda mata ciki na tagwaye yan biyu. Sa'an nan dukiyanta kenan ya salwanta wajen miliyan 4 da ta cire ya saka ta ta sayar da filin da take da shi ta sayi masa aiki zai biya ta. Za ku saurare mu insha Allahu da yamma. Sa'annan za mu buƙaci 'yan uwa musulmai wanda za su tallafa mata gurin, tunda ta kai ƙara. Alhamdulillah, akwai dai ɗan uwa da muka yi magana da shi, in ma akwai abin da ya gagara, sauran 'yan uwa su tallafa insha Allah.